Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. 'Yan Najeriya sun ce babu abin da suke buƙata ga wannan gwamnati face roman demokaradiyya da kuma zaman lafiya. 'Yan ƙasar sun jaddada buƙatar gwamnatin da ta bada cikakken muhimmanci ga sha'anin tsaron rayuka da dukiyoyi. Domin a cewar su, yadda matsalar tsaron ke ƙara ƙamari a ƙasar ya sa ba sa samun ƙwarin gwiwa akan gwamnatin. Sun bayyana haka ne a daidai lokacin da ƙasar ke yin bikin zagayowar ranar demokaradiyya ta 2022 a ranar Lahadi. 'Yan bindiga sun sace aƙalla mutum 50 da suka halarci ɗaurin aure a jihar Sokoto akan hanyar su ta koma jihar Zamfara. Shaidun sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Asabar a lokacin da suke kan hanyar komawa su Zamfara. Shaidun sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Asabar a lokacin da mutanen 'yan jihar Zamfara ke ƙoƙarin komawa gida Gusau bayan halartar ɗaurin aure a garin Tambuwal. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Irabor, ya ce dakarun sojin Najeriya sun daƙile wani yunƙurin kai hari a jihar Kano, wanda a cewarsa hakan na iya zama mafi muni a tarihin ƙasar. Janar Irabor ya bayyana haka ne a ranar Lahadi yayin da ya bayyana a cikin wani shiri na neman 'yan Najeriya su ci gaba da kyautata zato ga ƙasar nan a yayin bikin ranar demokaradiyya na 2022 a tashar Channels. Ya ce an daƙile harin ne a Kano cikin makon da aka kai hari kan wata cocin Katolika a garin Owo na jihar Ondo, wanda 'yan bindiga suka buɗe wa masu ibada wuta. An sake samun ɗaukewar wutar lantarki a faɗin Najeriya baki ɗaya bayan da injinan da ke tunkuɗo wutar lantarki suka daina aiki gaba ɗaya. Najeriya dai a bana na fama da ɗaukewar wutar lantarki, inda ko a ranar 8 ga watan Afrilun 2022 wutar ta ɗauke ɗungurungum. A cewar babban jami'in kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa, an samu matsalar ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Lahadi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta buga wasannin sada zumunta a Amurka, ciki har da kece raini tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Juventus. Barcelona za ta fafata da Real Madrid a ranar 23 ga watan Yuli a Las Vegas, sannan bayan kwana 3 za ta fafata da Juventus a Dallas. A nan muka kawo ƙarshen shirin, sai mun sake saduwa da ku.